Mu nemi ilimi fitilar haskawa, ilimi fitilar kyallawa, ilimi gwadaban haurewa, hanyar ɓullewa. Mu nemi ilimi gwadaban ɗorewa, a mu nemi ilimi alfaharin kowa.
Yadda Sanata Barau ke samar da masana domin ci gaban jihar Kano. Wannan rubutu dai Malam Abba Anwar ne ya rubuta, ni kuwa zan bi shi daki-daki domin karantuwa.
Nemi ilimi fitilar haskawa.
Wanda bai gani ma na hangowa.
Haske na ilimi baya nashewa.
Wanda bai
Ba wai ba inke, ba kuma magana ce mara kan gado ba idan aka ce mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya kuma mataimaki na farko na kakakin Majalisar Ƙasashen Yammacin Afirka ECOWAS Parliament, wato Sanata Barau I Jibrin, ba wai kawai ya ciri tuta bane wajen irin tallafin da yake baiwa ɓangaren ilimi ba. Shi ɗin jagora ne abin koya irin wannan hoɓɓasa da yake yi. Ya ciri tuta wajen tallafawa matasanmu domin ganin sun samu ilimi nagartacce don ci gaban kansu da kuma al'ummarmu daga matakin jihar Kano har zuwa ga ƙasa baki ɗaya. Akwai tabbatattun bayanai da suke yin nuni ga hakan. A wajensa ilimi shine mabuɗi. Ba tare da wata ja'in ja ba, mutum zai iya zuwa ire-iren manyan makarantun da sanata ke ɗaukar nauyin karatun ɗalibai, domin hakan zai sa ya ƙara samun cikakkun bayanai kan hakan. Akwai manyan makarantunmu da suke jihar Kano yadda sanata ke ɗaukar nauyin ɗaliban da suka fito daga mazaɓarsa ta Kano ta Arewa. Ga kuma manyan jami'o'i da ya kai ɗalibai 'yan jihar Kano domin yin karatun digiri na farko. A satuttukan baya ne ma aka yi bikin tabbatar da ɗalibai su 300 da aka tuttura su zuwa manyan jami'o'i domin yin karatun digiri. Akwai makarantu irin su Bayero University Kano, Ahmadu Bello University Zaria, University of Lagos, Obafemi Awolowo University, Ile-Ife, University of Ibadan, Federal University Dutsen Ma, University of Nigeria Nsukka da sauran manyan makarantu. Wannan kuma fa ba a yi maganar ɗalibai guda 70 da a kwanakin baya ya tura su domin su yi karatun digiri na biya a ƙasashen waje. Daga cikin manyan dalilan da ya sa Sanata Barau yake bayar da kulawa ta musamman ga ɓangaren ilimi shine ya yarda cewar ilimi mabuɗin alkhairi ne, kuma wata hanya ce daga cikin hanyoyin 'yantar da kai daga ƙangin bauta. Akwai wasu ƙarin ɗalibai 2,000 daga yankinsa na Kano ta Arewa da ya sama musu gurbin karatu kuma ya ɗauki nauyin karatunsu gaba ɗaya a Federal University Dutsen Ma, dukkaninsu za su yi karatun digiri na ɗaya. Daga baya kuma ya faɗaɗa yawan ɗaliban inda ya ƙaro ɗalibai 1,000 da aka samo su daga Kano ta Kudu da kuma Kano ta Tsakiya, kaga ya game jihar Kano kenan baki ɗaya. Su ne waɗanda a cikin satin nan aka je can harabar jami'ar Dutsen Ma aka yi bikin shigar su makaranta, wanda a wajen bikin wani kwamiti mai ƙarfi ya wakilci sanatan. A cikin tawagar kwamitin akwai shugaban hukumar ci gaban yankin Arewa maso Yamma, Farfesa Shehu Abdullahi Ma'aji, sai mai ba sanatan shawara kan harkokin mata,
Hajiya 'Yar Dada Mai Kano Bichi.
Akwai shugaban ma'aikatan ofis ɗin sanata Farfesa Muhammad Ibn Abdallah da kuma ɗaya daga cikin makusantan mataimaka na musamman da sanatan, wato Shitu Madaki. Sa'an nan kuma duk a cikin satin nan da muke ciki an yi bikin ɗaukar nauyin ɗalibai guda 1,000 a Jami'ar Bayero ta Kano, waɗanda suka fito daga Kano ta Arewa, mazaɓar sanatan kenan, waɗanda duka aka biya musu kuɗaɗen makaranta, wanda kowannensu aka biya masa sama da naira 800,000. Kwanan nan aka yi bikin a idon kowa a Jami'ar Tarayya ta BUK, wanda Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya wakilci Sanata Barau a wajen bikin. Nan ma ɗaya daga cikin masu hidimtawa sanatan na kusa, wato Shitu Madaki, ya halarci taron. Ba ma wannan ba ma kawai, Sanata Barau yana ɗaukar nauyin karatun ɗalibai da ke karatu a manyan makarantun jihar Kano waɗanda suka fito daga mazaɓarsa ta Kano ta Arewa. Bikin da aka yi a BUK, ai na su ɗaliban da suka fito ne daga mazaɓar tasa ne. Sannan na samu labarin cewar za a ci gaba da irin waɗannan bukukuwa a ragowar manyan makarantun Kano. Na ji ma an ce ba da daɗewa ba za a ci gaba da Northwest University Kano. Kuma daga cikin ire-iren kwasa-kwasan da ake tura ɗalibai su karanta har da su Artificial Intelligence, Robotics Technology, Cyber Security, Data Science, Information Technology, Software Engineering, Exploration, Hydrogeology, Operations, and the Environmental Geology, Oil and Gas Operations, Applied Climate Change Management, and the Material Engineering, Mechatronic and the Intelligence System.
Geophysics,
Ni dai har yanzu a ɗaiɗaikun mutane dai ban ga wanda yake baiwa ilimi hidima ba, kamar yadda Sanata Barau yake yi. Ba ma fa a jihar Kano ba, a gaba ɗaya arewa maso yamma ni dai ban gani ba. Amma idan da akwai, dan Allah a nuna min.
Kuma a zo a min tabbataccen bayani kan hakan, saboda shi duk abubuwan nan da na faɗa na irin hoɓɓasar an yi akan idon mutane an gani, kuma an je har makarantun an yi bukukuwan kan hakan, kuma aka tabbatar. Da nake ganin irin wannan hoɓɓasa ta sanata, sai kawai ya tuna min da lokacin da Kanar Sani Bello yake mulkin Kano a mulkin soja, lokacin da ya kafa makarantun Dawakin Tofa Science Secondary School da Dawakin Kudu Science Secondary School. Waɗannan makarantu sun yi tasiri sosai wajen samarwa jihar Kano ƙwararrun likitoci da injiniyoyi masu inganci. Ba na raba ɗayan biyu, a yanzu a haka sama da kashi 70% na likitoci da injiniyoyin da muke da su, wanda wasunsu sun watsu cikin ƙasa da duniya, daga waɗannan makarantu suke. To shi Sani Bello fa ya yi ne a matsayin gwamnati a lokacin. Daga baya kuma aka dinga samun sake daga ɓangaren gwamnatoci har kawo yanzu, hakan ya sa aka samu wani wawa keken gibi kan al'amarin harkar ilimi. To Sanata Barau dai ya zo ne domin cike wannan wawa keken gibi da yardar Allah. Baya ga cewar har yanzu ni dai idona bai nuna min wani makamancin Barau ba a wannan fuskar. Kuma babban abin ban sha'awa shine dukkan abubuwan nan da na faɗa za a iya ganin su ƙuru-ƙuru idan aka bincika hanyoyin zamani na samun labaran abubuwa irin su Google ko Chat GPT, don kuwa komai an yi shi ne a gaban jama'a, a gaban 'yan jarida kuma. Sannan mutum na iya zuwa makarantun da na ambata ya binciki hukumomin makarantar kan yadda sanatan yake ɗaukar nauyin ɗaliban karatu a makarantun. Abin dai kawai abu ɗaya yake, babu rufa-rufa. Ni fa yadda nake kallon abin shine nan da 'yan shekaru kaɗan masu zuwa Kano za ta haifar da ƙwararrun masana na Sanata Barau, wanda a Turanci aka kira su da Barau Scholars. Kuma fa duk waɗanda sanatan yake ɗaukar nauyi sun fito ne daga jam'iyyun siyasa mabambanta, ba sai lallai 'yan jam'iyyar APC ba. Ya yarda kowa da kowa nasa ne, tunda dai shi shugaba ne, ba ma maganar wai 'yan wani ɓangare ne a jam'iyyar APC ba. An ɗebo su ne daga dukkanin sassan jihar, a wajensa dukkaninsu 'ya'yansa ne, sanata kowa naka. Kallon da ko da yaushe nake yi wa Sanata Barau wajen kishin ilmantar da al'umma shine irin kallon da nake wa Kanar Sani Bello da kuma marigayi tsohon gwamnan tsohuwar jihar Kano, Muhammadu Abubakar Rimi. Allah ya ji kansa da rahama, amin.
Kwaɗai na zuciya shi ke hallakarwa.
Mu nema ilimi suturar sanyawa.
Ado na mumini tsoron mai kowa.
Mu nema ilimi.
Kamar yadda na ambata a farko, wannan rubutu Malam Abba Anwar ne ya rubuta daga jihar Kano a ranar Asabar 27 ga watan Satumbar 2025. Ni kuma da na karanta, Abubakar Murtala Ibrahim Abban Matashiya sunana.
Mai tsawon dare zashewa ayewa, ko mai tsawon gari sai an yi iskewa. Aha,